بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 6 ga watan Rajab, shekara ta 1442 Hijiriya, wanda shine ya dace da 18 ga watan biyu, shekara ta 2021 miladiya. Za mu tashi darasi na 53 a cikin wannan littafi mai albarka na Hisnul Muslim, wanda muke gabatarwa a Masjidu Aisha a wannan unguwa ta Sharaɗa Phase 2, Kano. Da taimakon Allah Ta'ala za mu ɗora kan addu'a ta 76 a cikin wannan littafi na Hisnul Muslim, babu ko addu'a wa inda ru'yati bakurati samar, addu'a inda ru'yati bakurati samar, addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi ya tanadar yayin da mutum ya ga wato ɗan itace, farkon fitowar ɗan itace. Kamar misalin mutum ya ga farkon wato fitowar mangwaro, farkon fitowar karas, farkon fitowar lemo, farkon fitowar duk wani ɗan itace da ya bayyana wadda da babu shi daga baya ya samu, to sai a yi wa Allah godiya dangane da ganin wannan ɗan itace. Allahumma barik lana fi samarina wa barik lana fi muddatina ko fi madinatina afwan, wa barik lana fi sa'ina wa barik lana fi muddina. Allahumma barik lana fi samarina wa barik lana fi madinatina wa barik lana fi sa'ina wa barik lana fi muddina. Hadisi Imam Muslim ne ya ruwaito shi. Sahabin hadisin Imam Abu Huraira ne. Annabi yakan yi wannan addu'ar: ya Ubangiji, kai mana albarka a cikin wannan ɗan itace namu, kai mana albarka a cikin wannan gari namu, kai mana albarka a cikin wannan kwano na au, shine sa'ina, sa'i. Akwai sa'i, akwai mud. Idan aka ce as-sa'a, to shine yake bada, sai an haɗa mudu guda huɗu shine yake bada sa'i ɗaya. Mudu kuma shine kamar cikin tafin hannun mutum matsakaici, cikin tafinsa guda biyu haka, da wannan hannun dama, tafin dama da tafin hagun an haɗa a ɗebo abu cikinsu, wannan shine mud. A zuba ɗaya, a zuba biyu, a zuba uku, a zuba huɗu, to shine zai ba da sa'i. Sa'i kuma shine kwano ɗaya. Duka abu ne na awo da ake amfani da shi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah kai mana albarka a cikin mudunmu, kai mana albarka a cikin sa'inmu, kai mana albarka a cikin mud ɗinmu. Wannan hadisin yana nuna mana halaccin mutum ya yi addu'a wa garinsa, mutum ya roƙi albarka wa garinsa. Allah kai mana albarka wa garinmu, Allah kai mana albarka wa ƙauyenmu, Allah kai mana albarka wa ƙasarmu. Wannan musulunci ne, mutum ya roƙar wa ƙasarsa, ya roƙar wa garinsa albarka. Kada a rinƙa roƙon sharri wa ƙasa ko a rinƙa roƙon sharri wa gari. Wannan ba karantarwa musulunci ba ce ba. Da yawa za ga mutane wasu ba su da aiki sai dai su rinƙa la'antar ƙasarsu da tsine mata albarka. Musamman In ka samu ɗan Najeriya yawanci in ya zauna shi ba ƙasar da yake zagi irin ƙasarsa, bai da kishi, saboda ba a gina mu akan kishin ƙasarmu ba. Ba mu da alwataniya, damuwa da ƙasarmu ba mu damu da ita ba, sai dai mu yi ta la'antar ta, mu yi ta tsine mata. Shi yasa muke cikin ƙunci, muke cikin wahala, tunda duk mun gama zage ta, mun gama tsitsine mata albarka. Ba daidai ba ne zagin ƙasa, tsinewa ƙasa, faɗin sharri wa ƙasa. Me za a yi da Najeriya? Me za a yi da kaza? Me za to ina za ka je? Ba ka da wani wuri wanda ya fi wannan ɗin ai. Sai ka ce Allah sa mana albarka ƙasanmu da Allah ya rubuta mana za mu zauna. Allah sa mana alheri a garinmu da Allah ya rubuta za mu zauna. Wannan kenan. Abu na biyu, hadisi yana nuna mana halaccin ɗan itace yana fitowa, a fito da shi, a yawo da shi, a nuna mutane, ko a sayar musu ko a basu. Don wannan ai annabi gani yayi wannan addu'ar. Kamar yanzu dibino yana fara fitowa a jikin zangarniyar, sai a fito da shi sabon dibino. Kana ganin sabon dibino gauɗe ɗin nan, sai kai addu'a. A'a, wataƙila inabi ne yana fitowa, a'a gwaiba ce tana fitowa, a'a karas ne, a'a kaza. In mutum ya gani sai ya yi, sai ya addu'a. Kuma an so ga wanda ya gani ɗin ya roƙi Allah akan wannan. Kuma Allah yana sa albarka cikin waɗannan abubuwan da kuke gani. Inda ba dan Allah yana sa albarka ba da wallahi bai zai ishe mu ba. Albarka ne. Yanzu misali nake so in muku, duba yawan mutanen Kano, a Kano kawai misali. Amma alhamdulillahi duk inda ka zagaya kake so za ka sai dabino sai ka samu. Ba a taɓa cewa dabino ya yi ya ƙare babu shi ba. Amma sai ka duba gari nawa ne ake noma dabinon ma, gari nawa ne, kuma itacen dabino nawa ne ya isa ya yalwace mu gaba ɗaya. Abu na biyu, lokacin gwaiba ta zo, duk inda ka zaga zaga 'yan walbayaro da gwaiba. In dai bukatunmu ne na yau da gobe ne na gidaje da abin sha'awa, sai ga ya ishe mu, har kwanta yake yi, ya isa ya wadatar, alhamdulillah. Haka irin mangwaro shi ma za gan shi ana ta yawo da shi. To wannan albarkace ta sa kake ganin sa a yalwace. Haka duk wani abin da ka san irin su gwanda ne, irin su lemo ne, sai ga yanzu mu a Kano gonar lemo nawa muke da ita? Daga wani gari ake ɗaukowa. To su ma garin ai suna da buƙata, amma ya wadatar da garin kuma a daɗa ɗaukansa kuma ya zo a kawo shi wani gari. Duk arewa gaba ɗaya a zagaya, duk arewa ina ne ake noma lemo? Ba yawa. To wannan albarkace ta sa sai ka ga abin yana wadata. Yawa, can akwai, can akwai, can akwai. So mu rinka roƙon Allah ya sa mana albarka. To haka rayuwar take malam, idan Allah ya rubuta maka albarka a cikin duk abin da ka mallaka, to sai ka ga ɗan abu kaɗan ya wadace ka. Ɗan abu kaɗan ba abu mai yawa ba, sai ga ya wadace ka. Na ɗaya kenan. Addu'a ta 77, du'a'ul utasi, addu'ar wato mai atishawa. Al'utas atishawa ake nufi. Idan mutum ya atishawa ana son ya roƙi Allah, ya yi wa Allah godiya. Don ya tabbata a bincike, duk lokacin da mutum ya yi atishawa, duk lokacin da mutum ya yi atishawa, to yana ƙara lafiya. Ita atishawa tana ƙara mutum lafiya ne. Yana fitar da wasu abubuwa ne wato na gajiya, ko wasu abubuwa ne waɗanda suke gangan jikinsa bai da buƙatar wannan abu. Idan ya yi atishawa wannan, to sai fitar da wannan abu. To shi yasa aka shar'anta in mutum ya yi atishawa ya yi abin nan, ya yi wa Allah godiya. Idan ka ga an yi hamma, shi kuma daga shedan ne, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, duk inda ka ga mutum ya yi yana hamma haka, to a wata riwaya ma ce aka shedan ne yake dan shafa kansa haka, ya kawo maka kasala, ko dai ka kwanta kai bacci, ko kuma ya sa ma kasala akan wani abu. Galiban mutum yana yawan hamma, to kasala takan zo masa galiban. Kamar yadda Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala yana faɗa cewa yin dariya, dariya da kaga Allah ya shar'anta ya sa mutum yana yin dariya, dariya tana ƙara mutum lafiya. Dariya tana taimakawa wajen digestion na abinci a jikin mutum.
Ka ji wani ikon Allah malam. Duk inda kai dariya to yana taimakawa wajen abubuwan da ka ci a jikinka ya daɗa digestion ɗinsa, ya gyara shi, ya bi hanjinka, ya zauna inda zai maka amfani. Sannan kuma da yin dariya na mutum yakan samu wani nishaɗi kuma ya ƙara masa lafiya. To shi yasa wani lokacin mutum ya samu damar da za a yi masa wani abu ma da zai dariya, ni'ima ce gare shi. Akwai dariyar da aka kyama, dariya wacce take ta ɗaga sauti da ihu, dariya ta wargi, dariya ta wasa, dariya ta ba ni sunan shi ta shaidanci. Wannan ba ita ake nufi ba. Normal dai mutum ai musulmi ai za ga yana yin dariya. Ina fata ana fahimta. To akwai alheri a ciki ƙwarai da gaske. Duk wani abu da kaga ɗan adam yakan yi a jikinsa, to sai kaga akwai wani amfani da Allah ya tanadar da shi. Manzo Allah yake cewa idza atasa ahadukum falyaqul alhamdulillah وليقل له أخوه أو صاحبه يرحمك الله، فإذا قال له يرحمك الله فليقل يهديكم الله ويصلح بالكم، فليقل يهديكم الله ويصلح بالكم. إذا عطس أحدكم، idan ɗayanku ya yi atishawa to ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Ɗan uwansa wale lahu akhuhu, ɗan uwansa aw sahibuhu ko abokinsa, shi kuma sai ce yarhamukallah, Allah ya maka rahama. Kaji sunna, kaji addini. Idan kai atishawa ka ce alhamdulillah, duk wanda yake kusa da kai shi kuma hakki ne an ce ya ce da kai Allah ya maka rahama. Fa idza qala lahu yarhamukallah, idan ya ce da shi Allah ya maka rahama, to shi kuma sai wanda ya atishawa sai da mayar masa da amsa ya ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum, Allah shirya da ku kuma ya gyara muku wato kurakuranku ko ainihin wato laifuffukanku. Wannan hadisin sahabinsa Abu Huraira ne, kuma hadisin Imam Bukhari ne ya rawaito shi na 6224. Wannan sunna ce, ana so in mutum ya atishawa kenan zai communicating da shi da abokinsa. Kuma wannan hakkin fa na dole ne, in mutum ya atishawa ya gode Allah sai ka ce da shi yarhamukallah. Amma in bai ce yarhamukallah ba, a in bai ce alhamdulillah ba, ka rabu da shi. Duk wanda ya buga atishawa a gefen ka, ka zuba mai ido. In ka ji ya ce alhamdulillah sai ka ce yarhamukallah. Shi kuma in ka ce mai yarhamukallah, hakkinka ne ya dawo maka da me? Yahdikumullah. Shi kuma hakkinsa ne ya dawo maka da yahdikumullah wa yuslihu balakum. To kaga nan ma akwai yan uwantaka, akwai ƙauna ta juna. In mutum ya zo ya atishawa ya buga ɗaya ya ce alhamdulillah, ka ce yarhamukallah, ya daɗa buga wata ya ce alhamdulillah, ka ce yarhamukallah, sai daɗa ƙara wata. To in ya jera, in ya yi guda uku lafiyayyu ka masa, in ya daɗa ƙarawa to sai ka ƙyale shi. Annabi ya ce wani ya zo ya yi a gaban annabi ne ya buga ta, annabi ya mai addu'a, ya daɗa bugawa sai ya ce kai mura ta kama ka. Don wani sai ya jera maka guda 12, kaga ya haɗa ka da aiki. To da ya yi guda uku dai ka yi masa ya isa, shine na al'ada. Amma in dai ya wuce uku ya zama huɗu, to wannan kuma ya zama akwai nau'i na larura, to sai ya je ya nemi magani kenan. An fahimci wannan? Yau ba wannan shine. Kuma ya ce wale kullahu akhuhu, dan uwansa, au sahibu, ko abokinsa. Wannan shakka ne na mai riwaya, shakka ne na mai riwaya. Wannan kenan. Malamai suke cewa wa yuslihu balakum ɗin nan ana nufin wa yuslihu sha'nakum wa yuslihu halakum fi dini wa dunya. Allah ya gyara muku sha'aninku, Allah ya gyara maka sha'aninka da ya ɓaci, Allah ya gyara maka halinka da ya ɓaci a addini da duniya. Allah ya maka tawfiki, Allah ya baka yin abu daidai, shine ma'anan wa yuslihu balakum. To kafiri da yake kusa da kai in yayi atishawa ya zaka yi shi?
Ma yuqalu lil kafiri idza atasa fa hamidallah. Akwai kafirin da zai iya yin atishawa kuma kaji ya ce alhamdulillah, kuma arne ne. Akwai su in suna zaune cikin musulmi sukan yi haka. To malam ya ce sai Allah wannan ya kawo mana hadisi, zaka ce masa yahdikumullah wa yuslihu balakum. Shi ma din shi baka cewa yarhamukallah. Kafiri ba a ce masa yarhamukallah, saboda ai bai cancanci rahama ba, addu'ar rahama, saboda baya sallah. Wanda yake sallah kadai shine ake ce masa Allah ya maka rahama, mai sallah kadai. Amma wanda baya sallah a ba a gaya masa haka. Wanda baya sallah ba a ce da shi Allah ya maka rahama. To ya za a yi masa? Sai a ce Allah shiryar da kai, Allah shirye ka, shine ma'ana yahdikumullah wa yusli balakum, Allah shirye ka, gyara sha'aninka. Kaga wannan addu'a ce da ya kamata a iya yi wa koda kafiri ne. Abu Musa al-Ash'ari shine sahabin hadisin. Ya zo a Yahudawa, ya zo a nasi cewa Yahudawa suna yin atishawa a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dan suna tsammanin annabi zai buɗe baki ya ce yarhamukallah. Ka duba malam, Bayahude kansa yana ha Bayahude kansa yana tsammani kuma yana son annabi ya masa addu'a. Bayahude fa yana son annabi ya masa addu'a, sai Bayahude ya zo gefen manzo Allah sai kacau ya yi atishawa saboda yana son annabi ya ce yarhamukallah. An gane? Sai ya ce alhamdulillah, kuma sai ba ni sunan shi, sai ya saurari annabi ya ce masa yarhamukallah. Wannan hadisin sahihi ne, ingantacce ne. Imam Tirmidhi da Imam Ahmad da Abu Dawuda suka ruwaito shi, kuma Albani ya inganta shi, ya ce hadisi ne sahihi. Wannan kenan. Shi wani zai iya cewa daman kafiri yakan iya yin wani abu na musulunci. Eh, yana iya yi. Yanzu wannan kalmar faɗin alhamdulillah kaga ai tamu ce ko? Amma kafiri in yayi kwance kwance zai iya yi, har sallama suna yi. Wallahi wani kafirin zai iya maka assalamu alaikum har da ainun ɗin ta fito sosai, kai ka ɗauka musulmi ne. Na daɗe ina mu'amala da wani mutum, ina ta buga mai sallama, shi ma ya buga mu. Sai daga baya wani ya ce ma akram kallah, wannan mutum fa kafiri ne. Na ce to, na ce amma bakinsa tar, sannan kuma ga iya sallama, ina zuwa zai buga mun sallama, assalamu alaikum malam. Ce wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce tab, ai mugun mai yaudari ne ai. Ya ce wallahi ba musulmi ba ne ba, baya sallah. Ya ce haka yake, ya shiga cikin musulmi ya saje kawai. Kaga kai ta buga masa, ce to Allah shiryar da shi. Daga nan mun haɗu sai rinka cewa barka dai. Yawwa, ko ya yi mun sallama sai in ce masa barka dai. To yana iya yiwa kafiri wanda ba musulmi ba ya yi wa mutum sallama ko ya masa irin wannan. Abin da ake wannan kwaɗaitarwa ne, mutum ya ƙoƙari ya bi Allah sai samu addu'a, fa ba ka ba ne ba, ta rahama ta jin ƙai. Amma mutum baya sallah, a musulunci bai cancanci a masa addu'a ta rahama da jin ƙai ba. Dan rahama da jin ƙai Allah ya alƙawari ne zai yi ta ga mai yin sallah. Allah ya ɗauki ranmu muna sallah. Ɗan uwa wanda ba sa sallah kuma Allah ganar da su su rinƙa yin sallah. Babu abu mai daɗi irin mutum yana yin sallah. Kuma sallar nan da kake ganin su, wallahi ko Jerusalem suka je sai kaga suna yin ta, sai ga suna yin ta. Ko Jerusalem sai ga suna yin ta. Yahudawa suna ta sallar, Kirista ma suna ta sallar. Amma in sun dawo nan Najeriya ko sun dawo ƙasashen su sai ga suna faɗa da sallah. Amma cikin ziyarce-ziyarcen da suke a can Makkan su, Jerusalem ɗin suke nan, akwai inda suke zuwa suna yin sallah. Amma a nan ne dai ba za su yi sallah ba. Mu dai mun gode Allah da ya sanya mu cikin masu sallah. Addu'a ta 79 ita ce addu'ar da ake wa mai aure. Idan mutum ya yi aure, Allah ya taimake shi ya shigo daga ciki kenan, to ana masa addu'a. Mu a musulunci abin da aka tanar, akwai hadisin Abu Huraira, riwayar Abu Dawuda da Tirmizi da Ibn Majah, hadisi ingantacce. Annabi yakan yi addu'a wa duk wanda ya aure: barakallahu laka Wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. A riƙe ta, ba ta da wahala. Duk wanda ya yi aure, to addu'ar da ake masa kenan. Allah ya maka albarka, shine barakallahu laka. Sannan kuma kamar ka ce Allah ya baka albarka. Wa baraka alaika, ka ce Allah ya sa albarka a kanka, ya maka albarka, ya sa albarka a kanka. Wa jama'a bainakuma fi khair, Allah ya haɗa alheri a tsakaninku. Wannan idan dai mutum ya zama ango, to annabi yana yi masa wannan addu'a din. To wannan ita ce addu'ar da ya kamata 'yan ɗaurin aure, in an yi gayyar ɗaurin aure, ba a ta ɗauke ɗauken hotuna kawai ba, ba addu'a. Ya mutum, ya aka yi, ka shigo daga ciki, to ya to Allah ba da zaman lafiya. A wannan na gargajiya ne, haka ake yi a gargajiya. Amma a sunna, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Wannan shine sunna. Kuma ana so ana gama ɗaurin aure da ka haɗu da mutum ko yana baka labari, wato an ɗaura masa aure, to wannan shine abin da aka ce mu kula da shi, mu yi masa addu'a. Haka in mace ce, barakallahu laki wa baraka alaiki wa jama'a bainakuma fi khair. Duk inda ka ga wani motsi da musulmi zai ce ga annabi ya tanadar da wata addu'a ta musamman da zai. Yanzu haihuwa aka yi wa mutum, annabi yana ganin ka da an ma haihuwa sai ya maka addu'a. In dai ka ce da shi an maka haihuwa, zai ce barakallahu laka fil mawhubi laka wa shakarta wahiba wa ruziqta birrahu wa balagha ashuddahu. Wannan ita ce addu'a ta haihuwa in an yi wa mutum musulmi haihuwa. Barakallahu laka fil mawhubi laka, Allah ya maka albarka cikin kyautar da aka baka, an baka kyautar ɗa ko ɗiya. Wa shakartal wahiba, Allah ya baka ikon godewa wanda ya baka kyautar, shine Allah. Mutum ya yi godiya wa Allah kenan, ya ce alhamdulillah, Allah ya bashi da. Kuma Allah ya baka ikon biyayya, ɗan da ka haifa ko ɗiyar da ka haifa, Allah baka ikon yi mata biyayya. Warzikta birrahu wa balagha ashuddahu. Wannan kenan. Waɗannan su ne addu'o'i da aka tanadar mana mu yi ga ma'aurata, kuma akwai albarka ce, kowa zai so a yi masa. Sannan addu'a ta 80, du'a'ul mutazawwiji wa shira'i dabbatin. Du'a'ul mutazawwij wa shira'i dabba, wa shira'i dabba, addu'a ta mai aure da kuma sayan dabba. In an ce dabba ana nufin abin hawa, an ce dabba ana nufin ita kanta dabba, kamar mutum ya sayi mashin ko ya sayi mota ko ya sayi keke ko ya sayi jakin hawa ko ya sayi doki ko ya sayi wani abu na hawa, ko kuma ya yi aure. In ya yi aure ma ya shigo da wani abu sabo a gida. Manzo Allah ce idza tazawwaja ahadukum imra'atan, idza tazawwaja ahadukum imra'atan aw idza ishtara khadiman falyaqul allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Wa idza ishtara ba'iran falyakhudh bi dhirwati sanamihi وليقل مثل ذلك ومثل ذلك وليقل مثل ذلك. Wannan hadisin hadisi ne ingantacce, Abu Dawud da ya rawaito shi, Ibn Majah, kuma hadisi ne ingantacce bai da ƙura. Sahabin hadisin Abdullahi dan Amru dan As, Allah ya yarda da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa in mutum ya shigo da sabo sabo ko mace sabo ko abin hawa, to a yi addu'a. Musamman idan mace ce mutum ya yi aure, to ana shiga da mutum ko yana shiga gidan amaryarsa, to sai ya na farko a sunna za su yi alwala, ita ta yi alwala, shi ma ya yi alwala, sai su yi raka'a biyu. Wannan shine abin da ake da buƙatar mai sabon aure ya yi.
Yayi alwala, ta yi alwala, sai raka'a biyu, sai ya ɗauki hannunsa sai ya ɗora a kanta. Allahumma inni as'aluka khairaha, ya Allah ina roƙon ka bani alherinta, wa khaira ma jabaltaha alaihi, da alherin da kai gina wannan mata a kai ko ka halicce ta, wa a'udhu bika min sharriha, Allah ka raba ni sharrinta, dan ku lalle ba mamaki tana ɗauke da sharri, wa sharri ma jabaltaha alaihi, da sharrin da ka halicci wato wannan mata. Wa idza ishtara ba'iran, manzo Allah ya ce in raƙumi mutum ya siya, shi ma dai addu'ar da za ka yi wa raƙumi ita ce addu'ar da za ka yi wa mutum. Ya Allah ina roƙonka wannan alherin wannan raƙumi da alherin da ka halicce shi, ina neman ka raba da sharrinsa da sharrin da ka halicce shi. Idan mota ma mutum ya saya, sai ya ɗora hannunsa akan motar, Allahumma inni as'aluka khairaha, ya Allah ka bani alherin wannan mota, wa a'udhu bika min wa khaira ma jabalta alai, da alherin da ka yi ta da shi. Mota tana ɗauke da alheri kamar yadda kuma tana ɗauke da sharri. Wa a'udhu bika min sharriha, ina neman ka tsare daga sharrin wannan mota da sharrin da ka yi ta da shi. Mota haka za ka yi, keke haka za ka yi, amarya ce aka ɗauro ta aka kawo maka, ka ɗaura aurenta aka kawo maka, to kai wannan addu'a. Shi yasa ce idza tazawwaja ahadukum imra'atan wa idza ishtara khadiman, ko bawa ka siyo a kasuwa ka shigo da shi gida, ka rinka roƙon alheri. In an ce alheri, kyakkyawan zamantakewa, husnul mu'ashara ma'a, kyakkyawan zamantakewa da wannan mota ko da wannan dabba ko kuma da wannan abun hawa. Idan ka siyo raƙumi, shi ma za ka riƙe tozansa, shine bi zirwati sanamihi. Ai raƙumi yana tozo ko to tsololuwan tozon, an gane ko? In an ce zirwa, peak ake nufi. Zirwa, peak, saman abu, ƙarshensa shine zirwa. To sai ka taɓa nan, ita mamacin haka kanta za ka taɓa, sai ka yi mata addu'a. Amma ana ba da labari wani bawan Allah a da ya aure ya zo zai yi wa matarsa wannan, to da yake ba mai ilimi ya auro ba, ba ta je islamiyya ba, yana ɗora hannu zai mata abin nan, kawai ta fasa da ihu, ta ce a, ta ce zai tsafe ni, zai tsafe ni. Kaga jahilci, saboda ba ta zuwa islamiyya, iyayenta ba su kai ta makaranta ba. Shi kuma a duk zancen da ya je surutun banza ya ta yi, bai koya mata addini ba. Zancen samari da ake ta zuwa hira, a je a ta hira na banza mara amfani, kuna lafiya, ya gajiya, ya awakin gidanku, wallahi babanki ya sai kaji ne, me alaka? Kaga shirme ne wannan. Ni ranar na ga motar babanki a ƙofar gida, wai bai yi tafiya ba ne. Duk shirme dai, ita wani kame kamun banza, a rasa abin da za a faɗa. Da ke maye ne kullum sai ya je, yadda ka san hamsu salawat ba fashi. To wani lokacin idea ɗaukiya take, sai a rasa me za a faɗa. Na taɓa wucewa ta wani guri na ga wasu suna zance, shi ita ta yi tagumi, shi ma ya tagumi, an yi surutun an rasa me za a faɗa. Ya yi shiru, ta yi shiru, ba abin da za a faɗa. Sauro yana ta cizon, sai dai ka ji pap, ita ma haka sauro yana ta cizon ta, ka ji pap, tana ta bugun ƙafarta. Ki tafi gida mana, tunda kun gaisa ai ya isa ai. Bahaushe mai ban haushi kenan, mai wahalar sha'ani. To shi yasa mutum yakan amfana da lokacinsa. Yanzu da wannan zuwa surutun banzan da ake yi, in mai addini ne ko ɗan Hisnul Muslim ɗin yake karanta mata hadisi ɗaya biyu mata bayani, bai taimake ta ba? Ya taimake ta. Ko shi bai iya ba, ko a waya ne ya ce bari mu ɗan kunna mu ji bayanin da wani malami ya yi akan wani abu, sai suka saurara. Ka samu damar ɗauke kewa da ita, ka zo wurin masoyiyarka, ita ma ta ganka, shikenan. Amma a zauna a yi ta surutu, a yi ta waye, a yi ta waye, wani ma har faɗa ake wallahi. Dan in ya zo kwashe-kwashen surutun zai je taɓo abin da ba a so ya taɓo, ya zo ya faɗi magana mara kyau, ko kuma ne ce ni na gaji da wulaƙancin da ke mu, sai in ta magana ba kya ba da ansa. Ta ce to me zan faɗa? Ai ban san me zan gaya maka ba. Wata kuma duk abin da aka faɗa, eh a'a, eh a'a, eh a'a, aikin kenan. To ba sai ka ɗan ɗage mata ƙafa ba. Ba inda aka ce wai dan zaka auri mace wai kai ta zurutu a gidanta, ba inda aka faɗa a musulunci, al'ada ce kurum.
Ba inda aka ce dan zaka auri mace kullum sai ka yi wanka, ka wanke rigar ka, kaje ka tsaya kana ta kallanta, kana ta kaza. Ba inda aka faɗi wannan. Al'ada ce kawai wacce kuma ɓarnar da take cikin ta galiban ma yafi alherin yawa. So ya kamata a yi ƙoƙari a kiyaye. Ina fata ana fahimta. To wannan kenan. Wannan yana daga cikin addu'ar da aka kai da mu. Addu'a ta 81, addu'a qabla itiyani zawjati, addu'a ta ma'aurata idan mutum zai alaƙar aure da mace ko mace za ta yi alaƙar aure da miji, ga addu'a da ake. Bismillahi Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Bismillahi Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Wannan hadisin riwayar Bukhari ne da Muslim, hadisi ne ingantacce ƙwarai da gaske. Sahabin hadisin shine Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas. Ya Allah, jannibna shaitan, ka nesantar da mu daga shaitan, wa jannibi shaitana ma razaqtana, kuma ka nesantar da shaitan da abin da ka azurta mu da shi. Ko yaushe manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, idan ata arada ahadukum an ya'ti ahlahu, idan ɗayan ku yayi niyyar ya keɓance da matarsa, alaƙa da ita, to yayi wannan addu'ar. Ita matar ta yi, shi ma namiji yayi. Ba a zuwa afkawa mace, ba a yin wannan addu'ar. Ya zo a hadisi cewa duk ɗan da aka yi wannan addu'ar aka haife shi, to Allah zai ba shi kariya a rayuwarsa insha Allahu daga sharrin shaidan. Kaga zai rayuwa mai inganci, wataƙila kaga ya zama ɗan aljanna kenan. Amma duk auren da aka yi shi aka je aka yi saduwa irin ta dabbobi, saduwar dabbobi ita ce ba a yin bismillah, saduwar dabbobi ita ce ba ambatan Allah. Da haka duk wanda ya zake wa iyalinsa bai yi wannan addu'a ba, kuma Allah bai yi addu'ar ba, kuma Allah ya rubuta aka samu ciki, to lalle wannan ɗan abokin shaidan ne. Sai yakunu shaitanu qarinuhu, shaidan zai zama abokinsa, saboda lokacin da za a samu cikinsa ba a kori shaidan ba. To kaga wannan yake nuna maka muhimmancin mutane su zama suna da alaka da addini, muhimmancin mutane su rinka sauraron wa'azi, muhimmancin mutane su rinka tambayan malamai, muhimmancin mutane su rinka ɗabbaka sunna da annabi ya ce a ɗabbaka. A gidanka za ka iya samar da shaidani a gidanka wallahi, ta dalilin saduwa da matarka ta ɗauki ciki ba tare da kun ambaci Allah ba. Ba daidai ba ne, kuskure ne mutum musulmi ya keɓance da mace sadu da ita ba tare da ya yi wannan addu'ar ba, ya roƙi Allah ba. Kuma kun gani dai yadda irin halin da ake ciki yau, yaran ga sunan ka zo ka haifi ɗa ya yaƙe ka. Wataƙila ba mamaki lokacin da za a same shi baka ambaci Allah ba ne, ka ajiye wani automatic shaiɗan a gidanka, original shaiɗan a gidanka yana ta maka azaba. Wani bawan Allah yake gaya mai ya ce ‘ya'ya yanzu da yawa ‘ya'ya sun lalace, yaƙar iyayensu suke. Ɗa ya yaƙi ubansa, yaƙi sosai fa, ya rinka faɗa da mahaifinsa. Mahaifinsa bai isa ya ce ya yi ba, mahaifinsa bai isa ya ce kar ya yi ba. Amma ka ciyar da shi, ka ɗauki nauyinsa, ka biya masa kuɗin makaranta, ka ciyar da uwarsa, ka ciyar da ƙanwar uwarsa, ka ciyar da danginsa, ka taimake shi. Wahala da muke ta yi akan 'ya'yanmu, a je makaranta, a yi wane ne, a biya, a kai su asibiti, a yi hidima, a yi ɗinkin sallah, a yi wane ne duka. Amma wai yaro ya zo ya fanɗare maka, wai sai abin da ya ga dama zai yi. Saboda al'amura zamani ya zo da abubuwa, mun zuba ido mun ƙyale yara sai abin da suka ga dama suke yi. Wallahi duk uban da ya bar 'ya'yansa suka fanɗare masa a gida baya sarrafa su, sai ya yi baƙin ciki, ya yi kuka, kuma sai ya rasa waye zai share mai hawaye. Tun ran gini ran zane, ka ɗora yaro akan ƙa'ida, ka ce masa ga abin da za ka yi, ka bi ni ka samu albarka, in baka bi ni ba kuma ka lalace. Ka bi ni in taimake ka, in baka bi ni ba kuma za ka san yadda za ka yi. Amma irin wannan rayuwa da ake rayuwa mara daɗi, ‘ya'ya ba sa tausayin iyayensu, da yawan yara ba sa jin ƙan iyayensu. Tun daga ƙanana, suna ƙanana za ga rashin tausayi. Ciwo zai kama uba, wallahi uba sai sati 2 yana kwance a gida, wallahi yaro bai iya zuwa ce baba ina kwana ya jikinka ba. Ko ka haɗu da yaronka yana kallon ka kana kallon sa, ko gaishe ka bai zai ba. Kun san cewa yanzu yaran zamani da yawa su buɗe baki da safe su ce baba ina kwana ba sa yi. Sai kai ne fa za ka nemi gaisuwar, sai ka ce yanzu kai ba za ka gaishe ni ba. La ilaha illallah. Wallahi ba haka muka tashi da iyayenmu ba. Wallahi zamani ya kawo mana abubuwa marasa kyau, wato mutanen zamanin nan kai sun kawo abubuwa marasa kyau.
Ka kwana da yaro, ka tashi da yaro, uwarsa bata koya masa tarbiyyar ya gaida ubansa ba. Uwar, to ita kanta ma uwar ba lalle tana gaida uban ba. Dan wani ya yi wa matarsa magana ya ce yanzu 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 hajiya ba za ki gaishe ni ba? Sai ta ce to akan me zan gaishe ka? Dan me zan gaishe ka wanda gida ɗaya muka kwana da kai? Na san ka kwana lafiya ko ba kwana lafiya ba, na sani. Kullum sai na buɗe baki na ce ina kwana, ina gajiya, ya kaza. A ta ce ita ba za ta iya ba. Yar duniya ya auro, yar zamani. To yanzu wannan matar da bata iya gaida mijinta ba, ita ce za ta yi wa 'ya'yanta tarbiyya su gaida ubansu? Gaida iyayen nan kuma yana daga cikin tarbiyya islamiyya. Kai ba ma gaida uba ba, gaida abokin uba, gaida makoci, gaida yaya, gaida ɗan uwa, gaida dangi, gaida mutane, wannan mutunci ne. Amma yau tun daga gidajenmu mun kashe wannan tarbiyya ta ƙwarai ta gaida iyaye da gaida 'yan uwa. Sai ka ga mutum yana tare da 'ya'yansa, shi ba sa gaishe shi, balantana su gaida ƙaninsa ko yayansa. Amma da abin da muka sani, wallahi yaro ko anguwa ne in ya gana gaba da shi zai ce ina kwana, ina gajiya. To mu fa yanzu gaisuwar ma ba da ake fa ba wai ba gaisuwa ce mai tsawo ba, kalma ɗaya ce, ina kwana. Kana yana ce ina kwana nan ba zai ce ya aiki ya kaza, ba sa karawa. Ina kwana shikenan ya gama, ko ka amsa ko baka amsa ba, ba ruwansa da kai. Wallahi wannan malam abun bakin ciki ne, kuma lalacewa tarbiyyar nan ta shige mu, ta mamaye mu, wanda ya kamata mu yi ƙoƙari mu gyara al'ummar nan, mu gyara 'ya'yanmu, mu yi tarbiyya, sai mu yi rayuwa mai daɗi. Amma bai kamata mutum ya zo yana rayuwa cikin ɓacin rai cikin iyalinsa, ɓacin rai cikin maƙotansa, ɓacin rai cikin abin ɗinsa ba. Yanzu da wallahi ina tunawa ni dai lokacin muna yara da, wallahi ba wai mahaifinka ba ko mahaifin wani ne kaga ya ɗauko kaya, to zuwa kake ka je ka karɓi kayan, ka karɓa ka riƙe masa. Ya ɗauko leda, ya ɗauko itace, ya ɗauko abinci, ya ɗauko wani abu. Ba a barin babban mutum yana riƙe da wani abu. Amma yanzu gidanka za ka shigo, su kai yau wace fa ne niki-niki kana ɗauke da leda bag da kayan miya ko da kayan abinci ko suturar su, wallahi suna kallon ka. In ka ci za su ce baba da zuwa, in ka ci sa'a. Amma in baka ci sa'a ba wallahi ko kula ka ba za su yi ba, ko kula ka. Uwarsu tana kallon ka ba za ta karɓa ba. Ba girmamawa yau sai kaɗan kaɗan ne daga cikin suka san kimar wai yau mai gida babba ne, idan ya dawo bari a taimake shi a karɓi abin hannunsa. Wani ya dawo niki-niki ya yi musu cefane da ƙyarfa a buɗe ƙofa ma tukunna sai da ya gamu da baƙin ciki kafin a zo a buɗe ƙofa. Ta buɗe ƙofar kuma tana kallon sa kuma ba za ta karɓi kayan ba. Matan zamani kenan. An zo an buɗe ƙofa niki-niki kana ɗauke da jaka ko abu nan, wallahi matar ba za ta sa hannu.